Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Cikin girmamawa da risinawa, ina son zan ba da wata 'yar shawara game da wannan zanga-zangar da za a gudanar ranar 1 ga watan Agus 2024. Kuma muddin muka bi wayannan shawarwari, insha Allahu saƙonmu zai je inda ake buƙata, kuma in Allah ya yarda duniya za ta saurare mu, kuma za a bi mana haƙƙinmu. Shawarata ta farko ita ce, a yayin da muka fito filin zanga-zanga, kada mu yadda wani mahaluki ya juyar mana da zanga-zanga ta koma ta'addanci. Shawarata ta biyu ita ce, a yayin da muka je filin zanga-zanga, kada mu yadda wani mahaluki ya juyar mana da zanga-zanga ta zama ƙabilanci. Shawarata ta uku ita ce, a yayin da muka je filin zanga-zanga, kada mu yadda wani ya juyar mana da zanga-zanga ta zama rigimar addini. To a yayin da muka kare, muka guji wa'innan abubuwa guda uku, to insha Allahu za mu yi zanga-zangar mu ta lumana cikin hankali kwance, kuma saƙonmu zai isa inda ake so, ma'ana inda ake buƙata. Amma muddin muka biyo wa son zuciya, wasu suka shigo cikinmu, ɓata gari suka, ko kuma in ce wa'annan shugabannin suka turo mana wasu suka shigo cikinmu, kun gane ai, suka shigo cikinmu suka fara ɓasa wa mutane shaguna, muka biye musu, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan shugabannin sun ci mu da yaƙi kenan. Na rantse da Muhammadin Rasulullahi, sun ci mu da yaƙi kenan. A yayin da muka fita filin zanga-zanga, mu haɗa kanmu, mu yi abin a ilmance, a haka ne duniya za ta ji mu, kuma su kawo mana ɗauki, kuma a bi mana haƙƙinmu. Kada mu yadda wani ɓangaren, a ni ɗan PDP ne ko kuma ni ɗan APC ne, har a juyar da abin ya zama wani abu na daban. Dan Allah dan Annabi, idan muka fita wannan zanga-zangar, mu haɗa kanmu. 'Yanci muka je kwata, muka je mu kwata. Babu Inyamuri, babu Bahaushe, babu Bayarabe, babu Ibibiyo, babu Bafulatani, gabaki ɗayan mu duk mu zama ɗaya, bakin mu ya zama ɗaya. Sai ka so ni na so ka na mun so shi, shine za mu samu abin da muke so. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in muka sa son zuciya, mutanen nan sun ci mu da yaƙi. Daman burinsu shine, shi yasa za ku ji suna ta cewa ai yan kudu ne suka shiryo wannan zanga-zangar mun su tada tarzoma ko kuma su kawo rabe-raben kai da waye da sauransu. To tunda kuka ji haka, da kuma malamanmu maƙiya talakawa, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya gaskiya, ake son a haɗa baki da su a zalunce mu, a cuce mu. To na rantse da Allah, muddin za mu tsaya mu haɗa kanmu, wallahi Allah babu wani Musulmi, babu wani Kirista, babu wani yare, babu kawai duk ɗaya ne. Duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Yanci ka fito kwata, yanci na fito kwata. Idan har za mu yi irin wannan zanga-zangar, to insha Allahu za mu cimma burinmu, insha Allahu duniya za ta saurare mu. Sannan kuma kai da kake kallon wannan bidiyon, kada ka sake ka bar bidiyon nan haka. Zaka iya duetting, zaka iya sharing, zaka iya reposting domin 'yan uwa su ji, saboda mun san shirye-shiryensa shine, shi yasa suka yi kunnen uwar shegu. Shirye-shiryen wayannan shugabannin shine idan muka fito wannan zanga-zangar, su turo ɓata gari su shigo cikin mu. Kuma dan Allah dan Annabi, idan muka fita zanga-zangar nan, wannan yana da mahimmanci sosai, idan muka fita zanga-zangar nan, wani ya zo yana balle mutane guri, ko kuma yana son ya kawo rabe-raben addini, ko kuma yana son ya kawo rabe-raben dan Allah da Annabi mu riƙe shi, mu kama shi, mu kawai 'yan sanda. Su ne suke da haƙƙin da za su hukunta shi daidai da laifin da yi. Kada mu ɗau doka a hannu. Mu ne kawai zanga-zanga muka fito, mu zanga-zangar mu ta lumana, kuma kada mu koma har sai an yi mana abin da muke so. Eh, demokaradiyya ce ta ba mu dama, ta ba wa ɗan ƙasa dama ya yi zanga-zanga. Don haka idan muka fito zanga-zanga, kada mu koma har sai an biya mana buƙatunmu. Wannan shine takaitaccen shawarar da zan bayar. Na gode. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a a yayin da muka fita, kuma mu fita lafiya, mu dawo lafiya. Duk wani abu wanda zai kawo mana matsala a wannan zanga-zangar tamu, Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kare mu da shi. Assalamu alaikum. Ni ne naku Umar Faruk, bana ɓoye identity ɗina.